Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Nijar dai zuwa Najeriya a yanzu haka muke samun wani saƙo na waya da aka gudanar da 'yan kidnapping tsakaninsu da uban wani yaro da kuma wasu mutum huɗu da aka sace, inda suka gudanar da wayar tarho har suka buƙaci a ba su miliyan 100 akan wannan lamari da aka sace yaran, kafin nan su saki wayannan mutane guda huɗu, kamar yadda dai suka gudanar da wannan wayar tarho ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda aka gudanar da wannan waya. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tare da roƙon Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame akan wannan lamari. Domin tabbas idan ka saurari wannan waya da aka gudanar tsakanin iyayen yaron nan da kuma 'yan kidnapping ɗin shugaban nasu, tabbas za ka san lamarin dai sai dai inna lillahi, tare da kira ga Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai kuma ya kawo mana sauƙi, domin al'amarin dai za ku ji shi wa shirin fim yadda aka gudanar da wannan wayar tarho. Mai sauraro, gyara zama domin sauraron wannan lamari. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Alo, salamu alaikum. Oui. Ya dama ya take?
Ah, na wallahi.
Mai gida, ba mu su ba.
Ah, amshi. Amshi. Alo.
Wai su ba.
Oi, ina ji.
Ya ne?
Na dama.
Da dama ya take?
Ne wallahi.
Ga mu gida kai, ga tsohi ga masa bayani.
Ba ni tsowa.
Ga tsoho ne.
Eh. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna lahiya. Ya ne an ki ake ciki?
Wallahi gangami ta maka zo jarabobi sun ka same mu yankin nasa suka kama mu, shi na son ka ce ba su limiran ku.
To me yasa karin farko abba ka waɗannan wali maro ba?
A kamar to yanzu shi na wanga wanda na sani na wanga mutum ne cikin kai shi na na fara.
Allah sauka, Allah ka sauƙi. Ko nawa na?
Mu huɗu na, wasu yara ɗa uku a tare ni ƙanani na. Wani waje waje kuke?
Wani?
Gidan su Aduna shi ke tana yake wajen gidan Goje ta wajen gidan Alhaji iya saman titin nan. Tana yake wajen inda aka wajen algaitawa. Sauran yaran na wajen na.
San gidan su Dalu.
Awo wajen na yara.
Na san gidan su.
Eh, Adu. Yaran Aduna.
Ɗan Amina.
Ba eh, akwai mutum biyu kuma na gwana yan buraza.
Yanzu kudu ka ko nawa kuke kenan?
Mu huɗu muke da ni da yaran ni an na huɗu.
Sauka, Allah sauka.
Mun samu mun ci.
Allah sauka.
Eh, mai gida.
Eh, muna laya.
Don Allah ina samu a ban sebe na gonni.
Sebe?
Eh.
A ni ban da lamba sebe, ni uban wannan yaron nake, ni ban da sebe, lamba sebe gaskiya.
A ni magana, ni magana nika son in yi da shi don ina da laifi garan.
Me an kai?
A'a, ba suna ga tsaron ƙasa, suna ga buro uban yankin na sun iya tsaro, yanzu Nijar mun fara na.
Kai, kana ji mai gida?
Kana ji.
Mu ya tabbatun seben nan, mu ya tsakanin mu da sebe.
Muna mu na sebe.
A'a, duk mutumin da wanne ai shina da ma'aikata mana.
A'a, ma'aikaci na banza, ma'aikacin mu guda na Allah.
To shi kenan, su ba su san da haka nan ba, cewa su kai sun iya halaka yan bindiga su kore su daga Nijar. Yanzu shi na yasa Nijar yanzu sai mun fara mai abin da an ka fara ma Najeriya, sai kun ji wa da Najeriya ya ji.
Yanzu da Allah mu mai gida ba wata mun kan magana mun ka ja da kai ba, yanzu mu magana ta muka so mai da kai ta fahimta, mu fahimce ka, ka fahimce mu, ka gane ko?
To yanzu ku yi magana tun ina da sabin Nijar, don yanzu da an jima mun shiga Najeriya na, sai dai zan kira ku da layin Najeriya.
Yanzu dai ba sai ta kai Najeriya ba, yadda son samu ko cikin daren ga Allah ya yarda ana kare ta. Yanzu mina na abba bayani gare ka.
Gaskiya sai dai ka yi magana, amma gaskiya lalurar can ba ta ƙaruwa tun da dai.
Ba ta ƙaruwa tun da dai.
Sai dai ka yi magana in ka beli mutanenka, kana iya gobe mu yi waya ku taho ku karɓi mutanen ku. In kuma baka bele su ba, ni babu ruwana, zan kai su cikin Najeriya, zan kira ka da lambar Najeriya ka riƙe ta, ka rinka kira na kana magana da su in kana so su.
Yanzu dai bai kamata dai har ta kai Najeriya ba dai yanzu kawai mu yi magana da kai, mina na an magana kai gare ka. Ba sai kowa sani ba, kai tunanin wai kana ji, saurara ka ja.
Aha.
Zaka yi tunanin wai kawai mu za mu iya faɗa ma iko ko iko zai sani, wallahi daga mu sai kai sai Allah mu yi ta mu ƙare yayi a ce mu mu tona ma junan mu asiri, ka gane ko? Eh.
To yanzu yadda ka tsara ta ai kai ni ka saurari. Ni yanzu min ruwana tun da na shiga gaba gare.
Lalle kai an mai gida kenan, kaga taka za mu saurari yanzu, kai an gaba raga ma taka ta.
To bismillah.
Jamu.
Ina gana iya.
Kai muka saurare, taka ita ababba.
To yanzu duka mutum huɗu duka yanzu ku kawo musu miliyan 100.
Miliyan nawa?
Miliyan 100.
Miliyan 100.
Awo.
Yanzu da Allah za a annabi mai gida in tambaye ka.
Tambayi ni?
Eh. Ka san miliyan 100 da yawa na ko magana ta hauza mu ta fahimta, babu suka ra'ayi ciki, babu gayan magana.
To ni ina ruwana.
Yanzu mi Mi a sauƙi gare to ka gani nawa ka gani nawa abba ka ga raka ba.
Nawa ni kashe? Ka kara ma miliyan 10. Ba na ga komi, na ga han miliyan 1000 na riƙa ga wannan sana'a, kuma ni tun ina san kame Najeriya, tun ina kinnahin Najeriya ni kai yau har na yo Niger.
Eh.
Kaga ko kenan kuɗi babu wa'anda ban gani ba.
Gaskiya.
Kenan ku tsaya ku beli mutanen ku in kuna son su, in kuma ba ku son su, ni ka gane su nan ba shi in sa yara na kakkashe su, babu ruwana ne in ta yasa wurin tawa harka.
Awo. Yanzu kana ji?
Yana ji.
Tun dai a gyara ta mu a ga ƴan uwan wa'annan yara su ma a yi magana a sa abin za a tattara muku kenan a ƙara magana ta yayi, amma kai ka gyara ta kotanka.
Na so ka iya ba da.
Kai za ka magana.
Kuma in kai min tayin walaƙanci wallahi in ci bura ubansu.
Hmm?
Wallahi. Faɗin jiya.
Ina sauraron ka.
Ni ka ji yadda ni ce ma in ka haɗa su ka ɗauko su gobe in faɗa ma inda za ka kawo su cikin Najeriya, in kira ka da lambar Najeriya ka taho ka karɓi yaran.
Ba sai ta kai
In kuma ba su yi ma ba sai kai ka faɗi kai kuma in ji yadda ya yi ma.
Ba sai ta kai Najeriya ba mai gida, ka gane.
Ko bismillah, faɗa min ga gaza.
Kai ababba ka yanke yadda kawai in ba haka na aka kama ba mu samun su a rai mu sai irin bidar da za mu yi.
Ka sani. Ka sani.
Eh.
In ni faɗa ma magana guda, wallahi ita za a yi. In kuma ba ita ba wallahi sai dai ku rasa su. Ka fahimta?
Ina sauraron.
Don haka ni ban so in ɗiban ma in ce ma lalle lalle in ba kaza ka kawo, wallahi ka rabu da su. Don in ni cimma ce ma kaza za ka ba da daga su, in ba ka ba da ka kaza ki kira na. Wallahi in baka kawo su matsala za a samu.
Yanzu yanzu tsaya, kana ji?
Don haka Ka saurare ni.
Ina jin ka.
Za ka ji ni ce ma. Yanzu ka haɗi ni na haɗa ma yadda za ka kawo min. Kai kuma ka haɗi yadda ka iya kawo. In ta mi in ce ma kawo su, in ba ta yi min ba, kuma in ce ma ba ta yi min ba.
Mm.
Don yanzu sai yadda ni ga dama.
Eh, gaskiya. Yanzu ka kashe yayi.
Kanki sai wanda ni zaɓa.
Yanzu kana ji?
Ina ji.
Bari ga uba na yanda mata su yi magana.
To.
Muna kiran ka.
Bismillah, ana sauraren.
Ana
Muna ƙara kiran ka daga baya in mu yi magana.
Ba da matsala.
To lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda mai sauraro kuka saurari wannan waya da aka gudanar tsakanin shugaban 'yan kidnapping ɗin da ya sace waɗannan mutane guda huɗu da kuma uban wani yaro daga ciki wanda suka kira waya, kuka ji dai tattaunawar tasu wanda ake ta yi tun tsawon minti 7 ana tattaunawa. A haka ma wayar bata ƙare ba, za su yi shawara daga bisani su ƙara kiransa don jin matsayar da aka tsayar akan kuɗaɗen da za a kawo. To wannan lamari dai sai dai mu ƙara kira ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mafita, domin kamar yadda kuke ji dai Lamarin uwa shirin fim ba tare da an kawo wani tsokaci ko wani tangarɗa ba a cikin wannan na'urar wayar, haka suka dinga yin ta. Ina ga jami'an tsaro, ina ga hukumomi da har za a iya gudanar da wayar talho in dai sun ɗauke mutane har su gudanar da wannan waya ba tare da an iya bin tracking ɗinsu an kamo su ba. Haka zalika su yanke kuɗaɗe kuma su ce a kai musu kuɗaɗen a hanyar kai musu, a kai musu ba tare da an sami wata matsala ba. Haka zalika su ba da belin in suka ga dama ko kuma su kashe mutane. Duk dai jami'anmu da kuma hukumomi suna gefe, ba abin da suka aiwatar akan wannan lamari. To sai dai mu ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tona asirin dukkan makirai da makircin su, ka kuma tona asirin dukkan shugabannin da suke da hannu a cikin wannan lamari, sarakai, shugabanni na siyasa da kuma shugabanni na dukiya, na kadara, na kuɗaɗe, ko kuma mu ce attajiranmu da kuma shauran waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamari. Kowaye shi, Allah subhanahu wata'ala mai ya tona musu asiri, domin wannan lamari dai ya gagari kundila, tunda har suna iya gudanar da waya sannan kuma su gudanar da kwatancen inda za a kawo musu kuɗaɗe. Duk dai lamarin za mu ce ina hukumomi a cikin wannan sabga, har a yi ta a ƙare ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya ba tare da an ci kwalar waɗannan mutanen ba. To muna ƙara roƙo tare da ƙara kira ga Sarki Jalla Jalalu, mai kowa mai komai, wanda shine mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin kowa da komai, mai iko akan kowa da komai, mai gudanarwa akan yadda ya ga dama ba tare da wani ya shiga cikin lamarinsa ba. To muna roƙo ya Allah, ya Ar-Rahmanu, ya Ar-Rahim, ya Al-Maliku, ya Al-Quddus, ya Assalamu, ya Al-Muminu, ya Al-Muhaiminu. Ya Allah, muna tawassuli da manya-manyan gagaruman sunayen nan naka daga kawo mana mafita Nijar, Najeriya da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi akan irin wannan kidnapping ɗin da kuma hali na fatara da yunwa da kuma hali na rashin shugabanni na gari da muke fama da su. Allah kawo mana ƙarshen wannan lamari. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da wannan za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.